Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na Hausa Ba Dabo Ba, wanda kuke kallo da kuma sauraro daga tashoshin Muhasa TV da kuma Muhasa Radio tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse. Kamar yadda aka sani, shirin Hausa Ba Dabo Ba shiri ne wanda yake nazari dangane da abubuwan da suka danganci harshen Hausa, kama daga kan al'adu da adabi da kuma harshe da zamantakewa ta Hausawa. Kuma cikin ikon Allah, a cikin wannan shiri muna gayyato masana daga fannoni daban-daban da suka jibinci harshen Hausan domin dai mu tattauna da su akan batutuwa daban da kuma abubuwan da suka bijiro mana. A daidai wannan lokaci muna tare da wata ɗaliba ko kuma wato matashiya wadda a daidai wannan lokaci abu wato sunanta ya fara karaɗe shafukan sada zumunta duba ga wata baiwa da Allah ya bata ta kwaikwayo na da yawa daga cikin makaɗanmu na Hausa, wato makaɗan baka waɗanda suke daɗaɗɗu muke jin waƙoƙinsu kamar irin su Mamman Shata da kuma makamantansu. A daidai wannan lokaci ina farin cikin gabatar muku da Salma Sa'id Mai Lambu, wadda ɗaliba ce, kuma a daidai wannan lokaci muna tare da ita. Salma, barkanki da zuwa.
Barka dai.
Yauwa, to Salma, gashi a karon farko yau ga ki a Muhasa TV, za mu tattauna da ke. Me za ki ce ko kuma ki fara ma dai gabatar da kanki ga masu sauraro?
To, ni dai sunana Ummu Salma Sa'id Mai Lambu, wacce aka fi sani da Salma ko in ce 'yar baiwa.
To ban faɗi 'yar baiwa ba, Allah ba da haƙuri. Masu kallon mu, kun ji har da laƙabinta na 'yar baiwa duba da baiwar da Allah ya bata na fito da wannan basira da Allah ya hore mata. Hajiya Salma, an waye gari an ganki a wani fanni wanda ba a zaton za a ga yaro ƙarami kamar ki a ciki. Shekarar ki nawa ne?
Shekara ta 15 zan shiga.
To a matsayin ki na 'yar shekara 14 wadda ta shiga ta 15, me ya ja hankalinki wajen karkata zuwa ga kwaikwayo na irin waɗannan waƙoƙi waɗanda suke tun iyaye da kakanni?
Eh to, waƙoƙin gargajiya ko in ce na dauri suna burge ni sosai. Kasancewar na taso na ga mamanmu tana yawan jin waƙar Ala. Abin da nake yawan tambayanta shine kafin Ala akwai wasu mawaƙan ne? Sai ta ce min ai akwai irin su Shata, Ɗan Ƙwairo ne. Sai na ce to ina so in ji waƙoƙinsu. Sai ta kunna mun, duk da a lokacin ba wai na tsaya irin na fahimci me ake cewa sosai da sosai ba ne ba. Na dai ji waƙoƙin sun burge ni. Daga baya sai na fara tunanin bari in fara jin me ake cewa. Nakan sa earpiece ko in mai da hankali sosai in ji. Saboda ka ga waƙoƙinmu na baya ba lallai ka ji me ake cewa ba. Sai ka natsu. To sai in mayar da hankalina akan waƙa in ji me ake cewa, ta taya ni jin me ake cewa.
A har taya ki ake? To kina jin me ake cewa?
Mm, sosai ma. In dai ka mai da hankali za ka ji me ake cewa.
Amma za ki ga ai akwai Hausa wadda take tsohuwar Hausa ko kuma yanayi na wani karin harshe, kamar misali idan kika duba irin su Narambaɗa ko kuma irin su misali makamantan mawaƙa, har shi Dr. Mamman Shatan, duk da da yawa a ciki akwai Kananci, amma za ki ga akwai Katsinanci yana tasiri a waƙarsa. Ya kike yi da wannan?
Eh to, duk abin da ban fahimta ba zan tambaye ta. Kafin in ji waƙa sai ta fara ji. Shin ya kamata in ji waƙan nan? In ya kamata in ji, za ta bar ni in ji. Idan akwai Hausar da ta sarƙe mun, za ta taya ni, ta faɗa min kaza ne.
Daman ita tana da wannan sha'awa kenan, ba a iya Ala ta tsaya ba.
Eh to, tana da sha'awar saboda gaskiya na ga hatta yayyina suna son waƙoƙin gargajiya sosai.
Ok. To Salma, akwai waƙa ko mawaƙa daban-daban waɗanda suke na zamani wanda za a iya cewa da kiɗansu da komai Shine su suka fi zama daidai da zamaninki. Me yasa baki karkata su ba?
Eh to, ba zan ce ba sa bani sha'awa ba. Suna burge ni, but ba wai kamar yadda na gargajiyan suke burge ni ba. Ina son su suma dai, amma ba zan iya wannan a kansu ba su kasancewar akwai kaɗe-kaɗe da raye-raye. Ni gaskiya bana son kaɗe-kaɗe da raye-raye. In ka ganni ina jin irin waɗannan waƙoƙin, to sai dai idan TikTok mamana na ji tana kallo an ɗan wuce wata waƙar, in na ji sai ta wuce.
To me yasa ba kya son kaɗe-kaɗe da raye-raye duk da cewa yarinya ce ke ko manyance ne da ke?
Kawai ba sa mun ne, ba su yi mun ba. Bana son hayaniya, yawan raye-raye. Bana so in taso in ga na taso da raye-raye da rawan kai. Ina so ni ma in taso kamar yadda na zo na ga yayyina suna yi. Kasancewar zan ga yara kamar ni, za ka ga sun taso da jin waƙoƙi da raye-raye sosai. Ni kuma hakan baya burge ni gaskiya. Na zaɓi in yi choosing wancan layin da na ɗauka.
Ta dai Salma ustaziya ce. To Salma, wace waƙa ce ta fara yin tasiri a kanki har kika ga ya kamata ki fara haddar waƙoƙi da kuma bibiyarsu?
Eh, kafin dai in ji waƙar sauran mawaƙan, na ce Ɗan Ƙwairo da Sani Sabulu sun fi Shata iya waƙa. Amma da na zo na ji waƙoƙin Shata sai na ce ya fi su iya waƙa.
To da kawai alƙalanci kika yanke baki saurara ba da
Eh, saboda waƙar Ɗan Ƙwairo da na fara ji ita ce ta fara burge ni. Sai na ji waƙar Sani Sabulu, sai na ji waƙar Shata ta Bawa Driver. Sai nake cewa this ya fi su iya waƙa kenan.
Shi
Saboda yanda za ka ji salon waƙan ba irin nasu ba ne ba.
Me asalin nasa?
Shi Shata salon shi na yana da yawa, shi kuma Sani Sabulu salon shi kalan tausayi ne. Za ka ji da kamar wahala yayi waƙa irin ba kalan tausayi ba, yauwa.
Okay. Bai ɗan motsa ki ba. To,
Sannan ko kayan kiɗan shi ma za ka ji na tausayi ne.
to misali shi Ɗan Ƙwairo za ki ga ai shi ana kiɗa sosai ana abu.
Eh, ana kiɗa sosai.
To shi ya kike kallon waƙar tasa shi?
Eh to, duk da Ɗan Ƙwairo shi yana sakin baki in yana waƙa da shi da yaran shi.
Mm. Mm.
So da kamar wahala ma ka ji Ɗan Ƙwairo ya yi waƙa sai dai yaran shi su yi. So ni idan suna yi bana tantance waye wannan, waye wannan, waye wannan.
Mm.
Sai da mama na ta fara ce min ai Ɗan Ƙwairo bai fiye saka musu baki a waƙa ba sai dai yaran shi su yi.
Eh, ai shi kin san waƙarsa zubinta tana bambanta da ta su Mamman Shata.
Da
Domin shi kamar ƙulla waƙa yake in ya fara sai su ƙarasa masa.
sai su ƙarasa.
Eh, to su kin ga kamar shi kuwa kamar Mamman Shata za ki gani makaɗin kaɗaici ake ce ma, za ki ga kamar sai dai a yi ma amshi, a babu a baya ba a ƙara ma waƙa.
Eh, shi kuma yayi waƙarsa. Eh,
To yanzu a yanzu waye gwaninki?
gwanina.
Mm.
A mawaƙan gargajiya Shata.
Eh, eh. Shata yanzu duk ya goge miki waɗancan.
Eh gaskiya.
To tun daga waƙar Bawa Direban ko kuma a yaya?
Eh, na ci gaba da jin waƙoƙinsa fiye da yadda nake jin waƙar Sani Sabulu ma.
Okay. To yanzu a waƙar Shata wacce ce waƙar da ta fi burge ki?
Waƙar da ta fi burge ni Bashar Ɗan Musa.
To yi mana waƙar Bashir Ɗan Musa.
Na gode wa Bashar Ɗan Musa Mamman mai mulkin Daurawa. Baba Bashar Ɗan Musa Mamman, ja gaba gaba toron giwa. Gaba gaba toron giwa Mamman mai mulkin Daurawa. Yau tsakanina da Bashar Ɗan Musa Allah ɗaya ya sani ni sai shi.
Inda Bashar ke ban mamaki, inda Bashar kuma ke ban tsoro. In ya tashi yana raba kaya, Mamman yana raban nairori Muhammad. Ni har tausayi na ji, ya ce mini mai waƙa ta Shata Mamman. Kul kada ka ji tausan sarki.
Da kan taka jiban kan sarki Mamman gaba gaba mai da aurawa. Na bayyana faru kuto rangewa Mamman sai gaba kasban gwani. Abadu zaki gaba gaba toro an yi.
To Salma Sa'id Mai Lambu kenan da take nishadantar da mu a daidai wannan lokaci da waƙar Dr. Mamman Shata. Salma, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo wannan shiri zai ɗora. Masu kallon mu, ku biyo. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na Hausa Ba Dabo Ba daga nan Muhasa TV tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse. Kuma kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, muna tare ne da Salma Sa'id Mai Lambu, wadda aka fi sani da 'Yar Baiwa, wadda kuma kamar yadda kuka ji kafin mu tafi ko kuma kuka gani cewa mawaƙiya ce ko kuma ta ƙware a wajen bibiyar waƙoƙin gargajiya, waƙoƙin baka na dauri, inda take kwaikwayar mawaƙan baka kamar su Dr. Mamman Shata da makamantansu, inda kuma a daidai wannan lokaci shirin namu zai ɗora. Salma, gashi mun dawo.
Barkanmu da dawowa.
To masha Allah, kin kwararo waƙar Bashar Ɗan Musa. Abu za a iya cewa duk da dai Hausa sun ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, amma tabbas a wannan karan kamar wannan karan maganar ya kusa ya wannan, domin gashi kin rero waƙar ba kiɗa ba komai kuma ta ba da sha'awa matuƙa. Salma, waƙoƙin Mamman Shata na ga alamar sun ja hankalinki sosai, kuma yanzu sun fi ma Shata dai ya tafi da ke gabaki ɗaya.
Sosai ma.
Yanzu da Mamman Shata yana raye, me kike zaton zai ce a kanki?
Akwai sanda na taɓa cewa mama na inda Shata yana raye zai mun waƙa. Ko kuma maybe idan yana raye ya tsufa. Gaskiya na san idan da yana raye kamar yanzu ya tsufa sosai, maybe baya waƙa. Na sani a matsayin jikarsa zai ta samun albarka ne sosai. But inda yana da ƙwari na san zai mun waƙa, ko kuma in ce inda yana raye sannan yana da ƙwari kamar before, na san zai mun waƙa.
Wato za ki zama kamar Lamin Shagamu ke. Wadda ita ma 'yar ƙarama ce kamar ki. Ya ce 'yar ƙarama sai dai alheri. Wato kin so a ce kin riski Mamman Shata.
Sosai.
To masha Allah. To bayan Mamman Shata, waye na biyu?
Sani Sabulu.
Sani Sabulu. Me yasa Sani Sabulu? Ko wannan tausayin?
Waƙar shi Tausayi.
Ke kina son abin tausayi?
Ina son abin tausayi sosai.
To taɓa mana waƙar Sani Sabulu.
Waƙar da tafi bani tausayi a waƙar Sani Sabulu. Ba ni mance mutanen ƙauye don na san jama'ar birni. Ba na raina mutanen ƙauye wai don na san jama'ar birni.
Ba na manta mutanen ƙauye don na san jama'a birni. Ba na raina mutanen ƙauye wai don na san jama'a birni. Ƙauye an kai a ƙauye an aure, sannan na san jama'a birni. Tafiya ƙasa ba ta hana man in je ƙauye da gangata.
Ƙauye an kai iyayena, ƙauye an kai mun aure, sannan na san jama'ar birni. Tafiya ƙasa ba ta hana mun in je ƙauye da gangata. Ƙauye in an yi kiran sani ko ina tafe gangata, al'adunsu nake kallo sai in ɓalla maɓallaina ko in murƙushe hulata. Ga takalmin roba sabbi sai in sa ga ƙafafuna, in biɗi ƙwalelan goro in gauje shiga bakina, in sai mai zobe kwali sai in sa ta ga aljihu don me sha'aninmu na jin daɗi. Idan suka bani taro sisi sani in yi ta jin daɗi, ban raina musu wayo ba, su ba su raina irin nau ba.
Birni ina tafi gangata, birni ina tafi wasata, al'adunsu nake kallo, in biɗi riga mai kyawu, sa'in sa ga wuya, sannan kuma ga ƙuben gayo in soke ta ga goshina, in dubi agogo mai haske sa'in sa ga wuyan hannu.
Masha Allah Salma, a waƙar Sani Sabulu. Salma, akwai za a iya cewa yanayi na karin murya da hawa da sauka da salo da waye, ya kike da wannan har ki naƙalce su haka?
Gaskiya ni ma dai ban sani ba, na dai ji kawai ina yi ne. Kawai ni ma dai na ji. Duk waƙar da na ɗauka zan yi, nakan ji ina yin yanda kamar tun da babu kiɗa zan ji ina yin yanda mawaƙin yake yi. Babu kiɗa ba komai. Kawai ni dai na ji ina yin irin haka.
Yaushe kika fara fahimtar cewa mutane sun fara bibiyar ayyukanki a kafafen sada zumunta?
Eh to, tun lokacin farko da mamanmu ta yi posting wani bidiyo na da sallah ne, irin ana zaune sai take ce mun, "Ummu, waɗannan waƙoƙin da kike ji na sai yanzu ba za ki taɓa tantance waye wannan ba, waye wannan, waye wannan." Na ce mata Allah zan gane. Sai yayi na suka ce haba dai, ta za a ce ni ciki jin waƙan nan ta kasa tantancewa. Sai ta ce bari ta yi min bidiyo ta gani. Sai aka yi irin Shata one set, wannan one set, wannan one set. Ni kaina abun ya bani mamaki da na ga ta yi posting bidiyon ya yi boosting. Kowa ya gani, an yi comment da yawa har na samu kyaututtuka. Abin ya bani mamaki sosai. So ban ƙara yin mamaki ba ma sai da na ji an ce wai an zauna an ce mamanta ce take koya mata har za a gayyace ta taro a gani ba ta wani iya ba. Sai mamanmu take ce min anya zan iya abu a gaban mutane haka, sai na ce mata zan iya. Taro na na farko da na je nan ne na fara tabbatar da cewa mutane sun fara sani na.
A ina kika je taron?
A wani guri ne ni kam? Taro na na farko gaskiya ina yawan manta sunan gurin, kuma har sau biyu ina zuwa taro gurin. Amma na manta sunan gurin gaskiya. A wani dai something library ne aka yi taron. Na manta gaskiya.
Ok, to tun daga wannan lokacin kika san?
Eh, tun daga nan na san mutane sun fara sanin da ni.
To hakan ƙarfafa miki gwiwa yayi ko yaya?
Eh to, hakan ya ƙarfafa mun gwiwa sosai.
To yanzu misali duk waɗannan abubuwan da kike a matsayin me kike yin su?
A matsayin nishaɗi.
Kawai nishaɗi ne ko kuma a kina da wani buri a kansa a nan gaba?
Ina da wani buri. Ina son in gani ma na ɗaukaka, an kowa ya san ni. Shine babban buri na dai. In ga na ɗaukaka ta fannin waƙa, musamman waƙar baka. Ina so in ga na ɗaukaka ta fannin nan sosai.
Me yasa?
Waƙoƙin dauri ina yin su ne a nishaɗi kawai. Ina jin daɗi ko raina ya ɓaci idan na yi, ina jin daɗi sosai.
Yace yanzu in ranki ya ɓaci kawai a kunna Shata.
Ba lallai ya faranta mun ba kuma ba.
Au. To yaya?
Ba ko da yaushe ba ne waƙa take faranta min.
To yaushe ne kika ce in kika ranki ya ɓaci kawai?
Akwai ɓacin ran da idan raina ya ɓaci nakan yi in ta waƙa na kawai.
Au, sai ke sai dai in ke kika yi, ba wai wani sauraro ba.
A'a, ni ina fi so in yi abu da bakina kawai, bana so in ji an kunna.
Okay.
In ka ga na kunna waƙa, to ina wanke uniform ɗina ne. Zan zauna ina wankin uniform, ina jin waƙa, ina nishaɗi na.
To yanzu Salma, shekarar ki 14 za ki tafi Za ki tafi ta 15.
15.
Yanzu ga shi kin fara nisa a wajen kwaikwayon irin waɗannan waƙoƙi. Yanzu nan da shekara 5 ya kike so ki kalli kanki?
Nan da shekara 5.
Kina nawa kenan, kusan 20?
Yes. Nan da shekara 5 still ina karatu saboda ina da burin zama lawyer. Ina son in zama barista. Nan da shekara 5 ina karatu. Ina so karatuna ya zurfafa, ya zurfafa sosai.
To waƙar ki fa?
Zan ci gaba da yi. Ai komai yana da lokaci. Kamar yanzu ina ba karatuna muhimmanci sosai. Ina kuma ba waƙata muhimmanci.
Ai na zaci Salma da ta ga da wannan sha'awar ta shige ta za ta ce yau ta tafi fannin Hausa ko wani abu makamancin haka.
Haka ake ta cewa in karanci Hausa ko in karanci science. Ni kuma ba layina ba ne. Tun da nake ƴar ƙararrama, tun daga nursery school na fara son zama, har a malamanmu suke kirana da Barista Salma. Sunan yana mun daɗi sosai da sosai saboda akwai wani drama da muka taɓa yi na fito a matsayin judge, sai 'yan ajinmu suke ce mun Judge Salma. Abin ya burge ni. Tun daga nan na ƙara jin yes, dole in zage dantse in ƙara ƙaimi sosai akan karatuna da son zama barista.
Masha Allah. To Salma, yanzu da wace waƙa za ki rufe mana? Wannan tattaunawa tamu tana da tsawo, ina ganin sai a mako mai zuwa za mu ɗora ta. Amma yanzu da wace waƙa za ki rufe mana?
Eh to, bari mu ga.
Za a taɓa Ɗan Ƙwairo ne?
Ko ai
Zaɓi dai.
Mawaƙan ne suna da yawa, ko Ɗan Ƙwairo. Bari mu ga.
Ko Jan Kiɗi ko makamantansu ko Sarkin Taushin Katsina, duk wanda da ya zo miki.
Duk wanda ya zo mu. Zan iya rufe waƙata da Ala.
To. Amma ki mana wadda ba ta da tsawo.
Wadda ba ta da tsawo, ƴar gajeriya.
Eh, saboda nan gaba in mun zo a shirinmu na gaba sai mu mai tsawo saboda lokaci.
Okay. Yau murna da shekaru 45 akan karagar mulki. Allah ƙara ja da nisan kwana. Allah ƙara lafiya da karama. Ɗan Bayero karimin sarki. Mai martaba Magajin Dabo. Taka lafiya a sannu a sannu. Ɗan Abdallah mai tagwayen masu. Sarki, Allah ƙara nisan kwana.
Kanawa ku zo ku ji kujerwa, tarihi a yau na maimaitawa, mai jan hankali da ilmantarwa. Al'adunmu kwai abun birgewa, Allah sa ku ji in ba ku usawa.
Masha Allah, to muna godiya Salma da wannan gudunmawa da aka ba mu, da fatan Allah ya mai da ke gida lafiya, kuma da fatan masu kallon mu za su biyo mu a mako mai zuwa domin jin ci gaban tattaunawa mu. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman ita Salma Sa'id Mai Lambu yar baiwa da muka kasance tare da ita, ni Hassan Abdu Mai Blouse da na shirya kuma na gabatar nake cewa a huta lafiya.